Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi.
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
Da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Duk masifar da muka tsinci kanmu a yau a gidan nan, wannan 'yar iskar ce ta jawo mana.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake.
Dan Allah Hajiya ki haƙuri, ki min izini na je na sake ta.
Ba zan taɓa baka wannan izinin ba, Alhaji Karami. Dan Allah dan Annabi, Alhaji Karami, ka zama namiji jajirtacce mana. Wanda zaka iya sarrafa kowace irin mace ce.
Ka dan ƙara ganin ka da ita.
Ya kamata ki riƙa yadda da kaddara.
Ba zan yadda da kaddara ba, saboda ba zan yadda ka ɗora wa kaddara abin da bata sani ba.
Farida, kina da hankali kuwa?
Ban da shi, ko za ka ara min naka?
Abu kaɗan kika ƙara a cikin halayenki na baya, wato yi min magana.
Mama, wanki nake yi. Idan na gama sai na je.
Ko me kike yi ki bar shi. Ki je gidan, ina jiran ki nan da an jima kaɗan nan ina jiran ki. In ji wayar ki. Idan ban ji ki nan da an jima kaɗan a gidan Lubabatu ba, to dama ki nemi wata uwar. Kar ki ƙara zuwa gidan nan. Ki ji in gaya miki. Yawwa.
Lafiya kuwa?
Ina fa lafiya? Yanzu nan Ruma ta kira ni a waya, wai Fatima ta tafi Abuja ita da saurayinta.
Abuja?
Eh.
Kai? Ai ku manta ne ban gaya miki ba. Yau da safen nan na ganta inda ake hawa motar Abuja.
Ai gaskiya ne, kuma amma gashi yanzu sai take karyatawa. Amma gaskiya ne abin da ta faɗa.
Amma kuma ba ita ce mai tafiyar ba, don ta ce mai Ruma Sa'u ta raka za ta je Abuja.
Ƙarya take yi. Ita ce mai tafiya, amma kuma musawa take yi ai. Tunda Ruma ta gaya min, kuma ba za ta yi mata ƙarya ba.
Ta rena mu hankali kenan.
To bari, za ta zo ta same
Hello?
Yusuf, an samu matsala. Dama ƙarya ne maka, ba da ƙawayena na zo ba. Da Ruma Sa'u muka zo. Tana so ta samu dama ne ta hanya ta ta ganka ku shirya ta baka haƙuri laifin da ta yi maka. Bayan ka tafi, na je na samu Ruma Sa'u. Na gaya mata yadda muka yi, amma ban faɗa mata laifin da kace ta yi maka. Ruma Sa'u sai ta fara zargina akan cewa ba ta yarda da ni ba. Soyayya muke. A cikin mutane ta ci min mutunci, ta tozarta ni. Ta tafi na batta na dawo ɗaki. Ba abin da Ruma Sa'u ta yi sai ta kira mamana. Ta gaya mata cewa yanzu haka ina Abuja, saurayina ya kama min ɗaki. Ba abin da nake a makaranta ban da iskanci.
Kai?
Yanzu haka mamanmu ta ce lalle in tafi gidan antina in je haɗa ta da ita a waya su yi magana. Shi ne za ta amince da ni. Ya zan yi? Gaskiya Ruma Sa'u ta cuce ni. Na rasa abin da zan yi yanzu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kina ina yanzu?
Ina cikin ɗakin.
Kin san me zai faru yanzu? Maza maza Allah ki checking out daga ɗakin nan, ki hanyar airport. Ko nawa mai tasi ya gaya miki biya shi kawai ki je. Zan sa wani su ticket da sunan ki kawai da kin je zan turo miki number shi sai ki same shi. Kin ji? Ki haƙuri mai magana in kin isa.
Airport zani.
5,000.
You say?
5,000.
Okay.
Ba. Mama ta kirawo ki? Anti Liba, ki tsaya ki ji da al'amarin yake, ba haka bane.
Na'am, Jabir, kana ina? Eh, a Abuja nake nufi, ni ma ina nan. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
To kin ji yadda aka yi, Anti Liba. Don Allah Anti Liba, ki yi haƙuri ki taimaka mini. Yanzu haka kin ga ina hanya zan tafi airport, ya siya min ticket. Anti Liba, Ruma ta cuce ni. Ta cuce ni.
Hajiya, ina zan kai ki?
Area 10 za mu je.
To an gama, Hajiya.
Assalamu alaikum. Amma anya kuma magana da nake ji gaskiya ce kuwa? Na kira wayar Ruma, amma sai ta katse min waya. Da na sake kiranta, sai na ji ma waya a kashe. Ta kashe waya. Ita kuma Fatima ina ta kiranta, amma sai waya take yi.
An ba gaskiya bane ba za ta faɗa ba ko?
Ni ma dai abin da yake ɗaure min kai kenan. Domin ina ganin Fatima ba ta iya aikata wannan abin ba. Ruma ta fi kama da wacce za ta aikata wannan abu.
To, yadda dai ake ciki. Idan ta je gidan Lubabatun ai za mu ci.
Wannan fa ina ganin ya mutu tun 12 daren jiya.
Ya mutu kuma?
Sakamakon dukan da aka mai aka. Kuma gashi babu wani identification da zai nuna inda yake. Saboda haka abin da nake so, ina ganin ki kira a kai shi mortuary.
Akan wannan gawar da zan koyi fiɗa, in Allah ya yarda ma ba za a samu mai ita ba.
Da raina ban mutu ba.
Dakta, ya aka yi naga macece ya tashi?
Ki dala malaka mutu.
Yau ga ɗan iskar dakta, wallahi ban mutu ba. Wallahi da raina, da raina.
Sagir!
Ya ke?
To a nan ne yau ka fake ko?
Wani abokina ne nan nake dan ina ta nokin ne, to kuma na kira shi a waya ma bai ansa ba.
Wataƙila is busy ne shi yasa, in ma da gasken kake.
Ban gane inda gaske nake ba. Ke kina da matsala wallahi.
Kai ne kana da matsala. Don na tabbata wallahi wata ce ka kawo a wannan room 102 ɗin.
Ina kwankwasa ne, ina neman mutum ne ban na kwankwasa na kwankwasa ba an samu ba, kawai na bari. Ke kin sai ki dinga abu kamar wata abin nan. Me?
Wataƙila wanda ka zo ne ma baya nan ne ko kuma is busy. Don ni wallahi ba yadda na da wannan abin da wannan magana naka, ni dai ban yadda da shi ba.
Ke kin ga da Allah ki.
Ya lafiya kuwa?
Ka san ɗazu na tafi Cinderella.
Yes.
Ajiye bakin oga. Ka san wa na gani kuwa? Ka san Fatima na gani da saurayinta.
Eh?
Sun shigo za su kama hotel su iskanci a ciki.
Fatima. A gaskiya ina da ja.
Zan maka wannan uzurin saboda na san kai kanka za ka yi tunanin ba ita bace, amma wallahi Fatima na gani. Ita ce da ita da wani sun shiga za su je su yi iskanci. Ido na idanta.
Abin da ya ɗaure min kai, to ya ce da ta ganka?
A'a, ai na biyo su kafin suna shiga lifta na shigo sai suka shige.
Sai na zagaya, kafin in zagaya sun shige ɗaki.
Ka san me Sagir, ni na so a ce ka ganta ne ido da ido, domin wallahi ba mamaki abin da kake tunani ma ba shi ba ne.
Please, akwai wani gaye namu da ya kama ɗaki a nan 102. Dala shi kadai ne ya zo ko dai da wata?
Jennifer, amma kin san is against the rules ba, bai kamata in gaya miki wannan abun ba.
Okay.
Kina da problem wallahi.
Eh, ai ni ce problem yanzu na, amma idan naka ya taso ni ce zan zama to solution.
Okay, na ji tsaya. Me sunan shi?
Sagiru Shehu.
Sagir Shehu. Kai. Wanda ya kama wannan ɗakin ba Bahaushe ba ne gaskiya. Dan ni ba Bahaushe ba ne, dan ina jin kamar Inyamuri ne ba.
Ko kuma sawa ya zuwa kama ɗakin ba?
Eh to, zai iya yiwuwa hakan.
Wannan mutumin yana raina makawa na hankali. Yana claiming cewa shi clean ne, amma yau sai na kama shi.
Jennifer kenan, ko kike da problem da yawa.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Sannu dai.
Sannu ya gida.
Na gajiya. Ya aiki?
Alhamdulillah.
Da Allah na zo neman Yusuf ne.
Wallahi Yusuf bayanan ya fita, amma lafiya, ni abokinsa ne.
Ok, Kabir ko eh kuwa tabbas ya taɓa bani labarin ka a baya. Kabir, na zo neman Yusuf ne. Magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
To amma ki kira shi a waya mana.
Ina kiran shi a waya har tsawon kwana 5 kenan baya ɗaukan wayata. Shi yasa na taso na zo nan wajen saboda in samu yi magana da shi.
Amma kika sani ko aiki yake ba sai ki bari ki kira shi later ba?
Ya zama dole kuwa sai na haɗu da shi saboda magana ce mai matuƙar muhimmanci ta kawo ni wajen shi.
In dai haka ne baya son haɗuwa da ke, kin ga ba abin da zan iya yi a kai.
Da Allah ka bani minti 10, ina son za mu yi magana da kai.
To ina sauraron ki.
Kabir, ciki nake ɗauke da shi na Yusuf. Kaga ko abin da ya kawo yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka tsaya ka saurare ni.
Wannan wasa ke, Yusuf ba zai taɓa aikata haka ba.
Ta ya za a ce wasa nake? Ko so kake in nuna maka video evidence ɗin abin da ya faru ne da?
A'a, ba za a yi haka ba.
Idan har yana da ja na yadda mu haɗu da ni da shi a kotu.
A tsaya mana, ya za ki tafi?
To ai ka riga da ka ce min kana busy. Kaga kuwa sai in je in bi ta hanyar da ba zai so ba.
Hello Yusuf.
Na'am Kabiru, ya kai?
Dama wata yarinya ta zo yanzu tana neman ka.
Me sunanta wai?
A'a, ban tambayi sunanta ba, domin al'amarin da ta zo da shi yarin jayi tunanina.
Wace irin magana kenan?
Ta ce mun tana ɗauke da cikinka.
Ciki kuma? Kai fa wallahi matsala ta da kai ka cika wasa wallahi.
Wallahi Yusuf ba da wasa nake ba. Wallahi tallahi yanzu ta tafi.
Kaga maza ka bi ta dan Allah ka sa 'yan sanda su kama ta.
Haba, ya za in sa a kama ta? Ai wannan abu ne wanda ya dace a bi shi a sannu.
Kai yanzu haka da cewa zan iya wata ciki? Kowace ce ita ka bi ta ka sa a kama ta.
Okay?
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Anti Liba. Anti Liba.
Fatima.
Anti Liba, ya kuka yi?
Bayan mun gama waya da ke, kin ce min za ki shiga jirgi. Sai ga Umma ta kira ni. Tana kira na ta ce min kin ƙaraso? Sai ƙarya ne mata na ce mata ni ina kasuwa, amma zan kira mai gadi in ji. Idan kin ƙaraso zan sake kiranta in gaya mata. Bayan 'yan mintuna kaɗan sai na kira ta, sai na ce mata ai mai gadi ya ce kin zo.
Amma ni tunda ba na gida, idan na dawo zan kira ta haɗa ki da ita. Yanzu bari in kira ta. Na Umma? To gata.
Assalamu alaikum.
Fatima, ina jin ke da Lubabatu. Kun manta da cewa ni na haife ku ko? To ai daga lokacin da muka yi waya zuwa yanzu ya isa a ce kin shigo jirgi daga Abuja zuwa Kano yanzu.
Me ta ce?
Ta gano daga Abuja nake.
A garin yaya?
Abin da ta ce min kenan. Daga lokacin da muka yi magana da ita zuwa yanzu, zan iya hawa jirgin sama daga Abuja zuwa Kano.
Abin da nake gudu kenan. Don na san duk wayenmu Umma za ta iya gano abin da ake ciki.
Yanzu to Anti Liba, me abin yi?
Kin ga ba za a rasa ba. Dan da dai ai canka ta yi. Ba ganin ki ta yi ba. Kuma ba wani ne ya ganki ya gaya mata cewa ya kasan da kika hau jirgin sama ba.
Amma gaskiya Ruma tsinanniya ce.
Ke kuma shashasha ba? Idan ba haka ba me ya kai ki ɗaukan kuɗi? An baki 250,000 ki ɗauka ki danƙa mata a hannu. To gashi ta karɓe kuɗin ta kuma jefa ki cikin bala'i.
Ban ta san za a yi haka ba, Anti Liba. Ban taɓa tunanin Ruma za ta iya min haka ba.
To yanzu dai gashi ta yi miki.
Yanzu ya me kike ganin za a yi? Me kike tunanin za a yi a kai?
Mafita guda ɗaya ne. Kawai tafiya birnin kudu ya kama mu. Weekend ɗin nan kawai mu shirya. Zan gaya baban Aiman idan ya dawo sai mu shirya mu je. Shi ne kawai mafita.
Anti Liba, gaskiya zan kira Suleiman na gaya mishi gaskiya abin da ke faruwa.
Me? Kar ki soma. Domin kina canja wannan maganar to sha za a ce dama baki da gaskiya. Ai ki tsaya a haka kawai. Baki je Abuja ba, baki je ba.
Na yi mamakin da kika iya zuwa kika haɗa ido da ni a cikin abin da bai fi kwana ɗaya ba da cin amana ta da kika yi. Lalle ke tabbatacciyar mara kunya ce.
Ke kuma tabbatacciyar mara hankali ba?
Da gaske ne Fatima, na yadda cewar bani da hankali tunda na iya ɗaukan amana ta na baki, na tabbata cewar bani da hankali. Amma yanzu kin koya min hankali. Ashe ba kowace lumbu-lumbu bace mumina?
Wannan ai siffar ki ce. A sa hijab da liƙaf a fita, amma sai an nuna surar jiki gabaki ɗaya kafin a nuna.
Eh ƙwarai kuwa, saboda na isa mace ce kuma ina da abin nunawa shi yasa.
Tunda kin san kin kai mace, dan me zaki zargin na ƙwace miki saurayi tunda bani da abin nunawa?
Ke kika san hanyoyin da kike bi.
Ke dai kawai kice kin gaza.
Ƙarya kike yi, tsabagen iya haɗa munafurci ne kawai da kika gada.
Allah ne matsacin ki bani guri sha sha sha.
Ƙarya kike yi, na fi ƙarfin ki ce min shashasha.
Wannan wani irin shashanci ne? Ku ne kuke faɗa haka, kuna hauka ne?
Ita ce take hauka da ta ta bi min saurayi na.
Kin san dai Fatima ba za ta yi miki haka ba, saboda duk gidan nan kowa ya sani Fatima ba ta zuwa ɗakin saurayi ta kwana.
Ƙarya nake yi? Ba a kama miki hotel ɗin ba, ƙarya ake yi miki?
Ke kuma sha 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 dabba mara hankali wacce bata san abin da take yi ba. Tsayan gaya muku. Sha ta raka ta Abuja. Sun samu matsala da saurayinta don in je in shirya su. Mun je wajen saurayinta na same shi, ce shi ba zai iya shiryawa da ita ba. Saboda abubuwan da take mishi. Ya ɗau kuɗi naira 250,000 ya bani. Na zo kuma na kawo mata na ce ga yadda muka da shi kuma ga abin da ya bani. Amma wai Ruma Sa'u ne take cewa wai tana zargina. Wannan kuɗin ba ta yarda da su ba. Kina jina ba ta kuma tsaya a nan ba, sai kuma ta kira mahaifiyarta ta gaya mata cewa ba abin da nake a makaranta in ban da iskanci, yanzu haka ma ina Abuja. Saurayi ya kama mun hotel. Ta dinga zagi na har da tsine min. Yanzu haka ma magana da nake muku, Gida za mu tafi ni da yayata. Allah ya isa ban yafi.
Ƙarya nake bai kama miki hotel ɗin ba? Ƙarya ake miki?
Gaskiya Ruma baki da mutunci. Wato tarika ki geran matsalan ki shine ita kika sa ta a matsala?
Kin san dai Ruma Fatima ba za ta yi miki haka ba ko? Saboda duk gidan nan kowa ya sani Fatima ba ta zuwa ɗakin saurayi ta kwana, ballantana har ta bi saurayi.
Ke Hafsa, ke ma fa na fa san takun ki fa a cikin gidan nan. Na san takun ki, kallon ki kawai nake.
Amma ni ai kowa ya sani rufe sirri na nake ko?
Ƙawaye muke ni da ke, amma a yau za mu farrake. Ki ɗau amana ta za ki ci, zaman mu bai amfane ni ba. Ƙawaye muke ni da ke, daina faɗin za mu farrake. Babu ta yadda za mu tsallake, kaddara ce ta zo da shi.
Tunda so ne sinadari, bacin amana a lamari. Ke kika zamto daidai da ni, mai zai sa ba za na so ki ba.
Kin sani da ni da shi akwai soyayya ta zahiri. Na fi son rayuwa da shi, ya zan mijina ayyariri. Gashi zaki raba ni da shi, ƙawa na ɗauke ki ta gari. Ban yi zaton hakan baki da shi, za ku sani in yi jiri. Duk da masu yin adawa, soyayya kai na baiwa, amana kun cinyewa, wallahi ba za na bar ku ba.
Tunda so ne sinadari, bacin amana a lamari. Ke kika zamto daidai da ni, mai zai sa ba za na so ki ba.
Ban ci amanar ke baki na faɗi, kin ji yar uwata, shi ya biyo ni tun da fari na yi gargaɗi. Gare shi ke fahimta, ya zo da so gare ni yana biɗar ni haɗi. Ni yake kusanta, batunsa so na nazarta, a sanni na ya fahimta, ya bani ƙauna na amshe ta, hannu biyu na riƙe ta, ki ɗauki ƙaddara ki je da ita, ni ma ba zan guje ta ba.
Rayuwar ki ce na duba, ba zan iya da ke ba. Ni da ke na sa akan mizani, ba mai dace da ke ba. Halina da naki kwai bambam, ba su zo ɗai bakin gani sam sam. Soyayya ni da ke fam fam fam, kin ga wacce zan riƙe da kyau kam kam. Je ki gyara halayyar ki, akwai waɗanda ke ƙaunar ki. Na tafi yau za na bar ki, ke kuma ba zan guje ki ba.
Hawaye muke ni da ke, amma a yau za mu farrake. Ki ɗau amana ta za ki ci, zaman mu bai amfane ni ba. Hawaye muke ni da ke, daina faɗin za mu farrake. Babu ta yadda za mu tsallake, kaddara ce ta zo da shi.
Tunda so ne sinadari, bacin amana a lamari. Ke kika zamto daidai da ni, mai zai sa ba za na so ki ba.
Ke ce kika ga mutumin da ya fito daga room 102, ke ce kike bincike a kansa. Daga ina yake? Gaya mana daga ina ya fito.
Kamar yadda na gaya maka, ni ba ni da tabbacin cewa ya fito daga room 102. Kawai ina da zato kawai na ga daga wannan ɗakin in yake.
Ai zaton ne muke yi na binciken room 102 ɗin da ya fito. Ya aka yi? Ba ni bayani.
Ni kawai din dai kawai na gan shi a daidai a bakin ƙofa ne, shi yasa nake zaton haka.
Kina tunanin wani abu ne da kike tunani kar ya faru. To abin da kike tunanin zai faru ba zai faru ba. Kuma ko da zai faru,
Amma muna so mu sani ina yake.
Papa, ina ƙoƙarin kare shi ba ne. Ni dai kawai ban gan shi ya fito daga room 102 ba, ba na faɗi abin da ban gani ba.
Yanzu ina yake?
Ka san me, a gaskiya inda ni ne kai ko zan kira yarinyar nan ne kawai a waya a yi ta ta ƙare kawai ka fuskance ta.
Ban gane in kira ta a waya ba. Ai gaba ɗaya maganar Fatima na riga na rufe littafinta. Gaba ɗaya na ajiye ta a gefe. Haba. Haba.
Ai tun lokacin da wannan abin ya faru jiya, wallahi duk wanda ya kalle ka ya san cikin damuwa kake.
Ta haka ji, ai magana hankali na a tashe yake. Ko kuma abin na damu na, wannan ba ƙarya ba ne, amma ƙoƙari nake in ga yadda zan yi duk in manta da ita. Amma in ɗauki waya in kira to in ce ta ce min me, inda wannan yau ya zo ya gaya min, wataƙila da maybe da mun doku da shi alkur'an. To amma tun da ni na gane wa kaina, zan doku da kaina ne ko me?
Kana da baki a waje.
Baƙi suwaye?
'Yan sanda ne.
Eh?
An sace yarinya, an yi garkuwa da ita, kuma bincike ya nuna ta hanyar bibiyar wayanta zuwa ga ɗakin hotel ɗin da aka kashe ta. Mun ga gawarta a kwance a wannan ɗaki, an kuma ba mu labarin an ganka kana ƙoƙarin ficewa daga wannan ɗaki.
Ni abin da ya kai ne. Akwai wani abokina ne, mai gidana ne ya ce in je in sauke mai baƙi. Bayan da na sauke mai baƙi a nan hotel ɗin, shine sai na je ina neman ɗakin abokina. To na manta lambar da ya gaya min. Na zaci wannan lambar ne sai na shiga. Ina zuwa da na ga ba nan ba ne na ƙwanƙwasa zan fita sai suka riƙe ni. Saboda haka suna shigo da ni sai suka nuna mun ka. Da na gane sai na ga ashe wasu inyamurai ne ba ma sa jin Hausa. Suka dinga sharara mun tafi. Suka dinga kuɗa mun tafi. Wai ni ɗan sanda ne na zo in ba da bincike. Na ce wallahi ni ba ɗan sanda ba ne. Na san da ina mutunci dai da ɗan sanda amma ni wallahi ba ɗan sanda ba ne. Shi ne suka ce wallahi ƙarya nake. Ɗayan ma ya ce zai kashe ni. Haka dai suka dinga rikici. Ni dai ban san abin da ya faru ba, kawai daga nan tashi ne kawai na gani.
Me yasa baka sanarwa management ɗin hotel ɗin ba su kuma su sanarwa 'yan sanda?
Abin da ya sa na riga na tsorata ne. Saboda na riga na ga gawa a kashe, in je in ga management kuma a danganta ni da wannan kisan. Shine dalilin da ya sa na gudu kenan.
Kai malam, kar ka daina mana hankali.
Wallahi inda kuna ganin kamar ni na kashe ta. Inda ni na kashe ta, ai da ba zan tsaya ba, wallahi guduwa zan yi.
Dama ba kai ka kashe ta ba. Amma kun yi tarayya ne a wajen kashe ta.
Wallahi wallahi ni ba ni na kashe ta. Wallahi abokina nake nema Abba. Kuma ogana ne ya aike ni wannan hotel. Wallahi.
Yawwa, abin da muke so mu sani kenan. Shi ne ka je ka samu abokin naka domin tunda ba a kawo muku kuɗi ba alhali kuna da buƙatar kuɗi, to shi ne kuka kashe ta. Shi ne kuka yi tarayya da kai da shi a kan ku kashe ta.
Ba ni da hannu a kisan. Wallahi ba ni da shi. Kuma wallahi abin da ya sa na gudu kenan. Wallahi. Wallahi abin da ya sa na bar hotel ɗin saboda kada wannan kes ɗin ya dawo.
To, za ka iya gaya min adireshin inda yake?
Sai dai mai gidana in ya zo shi mai gidana.
Yi min bayani mana.
Ina so mai gidana ya zo ya shiga cikin magana tukunna.
Ok, ba na adres ɗin Abba.
Adireshin Abba shine na ce ina bari lauya na ya zo. Idan lauya na ya zo in ya so koma menene sai in bayar.
To bari in gaya maka. Ko lauyanka ya zo, wallahi ba za ka fita ba, muna tare da kai. Domin sai mun samu abin da muke so mu sani daga binciken da muke yi.
Yanzu mama, saboda Allah da Annabi sai ke da cewa Fatima ta tafi Abuja karuwanci kuma har ta dawo ta haɗa baki da ni? Yanzu mama, dan Allah irin wannan zargin kuke mana?
Yanzu ke za ki rantse da cewa a lokacin da kika ce Fatima ta zo gidanki ta zo? Za ki rantse?
Mama, me yasa sai mu ne za mu rantse? A kira Ruma Sa'un mana ita ma ta rantse akan lalle Fatima ta je Abuja.
Jiya na kira wayan nata ta katse. Sannan kuma tun jiyan wayan nata a kashe yake.
A'a, ai munafuka ce, shi yasa ta kashe wayar tata. In ba don haka ba, da ta bar wayan a buɗe. Kuma kun ga mama fa, gaba ɗaya yarinyar nan kawai zargi ne yasa ta ma wannan abin.
Zargi take wai Fatima tana soyayya da saurayinta, saboda kawai tana kiran saurayinta ya daina ɗaukan waya, sai take ganin cewa suna soyayya da Fatima saboda yana kiran Fatima a waya.
To.
Officer.
Ina jin ka, barista.
Akwai CCTV camera a corridor ɗin jerin ɗakunan. Zai yi kyau ku rubuta ma hotel ɗin, za su ba ku dukkan shige da fice da kowa ya yi a wannan rana. Shi ne zai tabbatar muku da gaskiyarsa na wannan rana.
Thank you. Za mu yi hakan, amma ka sani zai zauna tare da mu.
So, officer, muna son belinsa ne domin muna da dama.
Gaskiyar magana shine manyan laifuka biyu muke tuhumarsa. Satar mutane da kuma kisan kai. Saboda haka wannan ba zai sa in baka belinsa ba, don haka zai zauna tare da mu har zuwa gobe.
Lafiya, me yake faruwa? Kun shigo mana da guda, me muka samu a cikin gida?
Karima, ku ne a gidanmu? Sannu da zuwa.
Kin gama da guda ko? Kayanmu ne da muka kawo watan da ya gabata, shine yanzu muka zo mu karɓi abinmu.
Ban gane ba, kayan ku?
Kamar yadda muka kawo kayan aurenmu da guda, kowa ya sani, haka kuma muka zo mu karɓi kayanmu da guda.
Dan Allah, me yake faruwa ne yaran nan? Me yake faruwa ne?
Kina nufin baki san me ya faru ba? To yar uwarki yawo take hotel hotel da samari suna sheƙe ayansu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ƙaryanki, kar ki ƙara bin ƴar uwata da sharri. In zaki yi mata wani sharri, kar ki mata sharrin karuwanci. Na san wannan duk sharrin Masa'u.
Ke Karimatu, ki sani wannan abin da kika faɗa zaki tsinci kanki a kotu. Dan kaya ne kuma ba za mu bayar ba. Idan kuna son kaya, alƙali ya zo ya karɓa muku. Kuma wannan sharri da kika bi Fatima da shi, wallahi ba zai taɓa tafiya a haka a banza ba. Sai na ga inda za mu yi da ku.
To ai ga ta nan mama. Ta yi bayani da kanta ta gaya miki. Shi da kanshi ya ganta ai.
In ko shine dalilin ki, to wannan ba wani dalili ba ne, kuma ba za a ba da kayan ba. In za ku tafi ku tafi, ba wanda zai ba ku kaya.
Ke saurara, kaki ba ma sa ba mu sa da ke ba, kaki sa da mu, kina ji? Mama, wannan fa ba sharri muka yi mata ba. Ga ta nan da bakinta ta faɗa bai ganki ba.
Ba ƙarya suke ba. Amma idan suna buƙatar kayansu, a ɗauka a ba su abinsu. Na je Abuja.
Dan Allah ya sauri a kwaso mana, muna jira.
Ni ma dai haka na gani, amma dan Allah dan bi a hankali saboda in takarda ɗaya ta cire wallahi sai an biya mu kayan mu.
Har ledan
Buɗe mu ƙofar nan. Ki buɗe ƙofar na ce. Ki buɗe na ce. Fatima. Ki buɗe ƙofar nan. Fatima. Fatima. Ba za ki buɗe ba ko? Allah in aka buɗe ƙofar nan ranki zai ɓaci. Ki buɗe ƙofa na ce. Ki buɗe min ƙofa na ce. Me kika zo zaki min? Na ce me kika zo yi min?
Fatima ta je Abuja, amma wallahi ba karuwanci.
Me ta je yi? Me ta je yi? Me ta je yi? Kun ci amana ta. Wallahi kun ci amana ta. Munafukan banza munafukan.
Sun je Abuja kuma da abin da suka gaya miki haka suke. Wato Umma, Fatima ba shedaniya ba ce, mutuniyar kirki ce ita. Ruma ita ce shedaniya. Saboda akwai wani lokaci a baya wanda nake so in tabbatar da wani abu game da Ruma. Na naɗi maganar su, su kansu ba su sani ba a cikin wannan wayar tawa. Bari in kunna muku ji.
Wow, ɗakin nan yau a nan za mu kwana.
A nan za ki kwana?
A nan dai za mu kwana.
A'a, ni ba zan kwana a nan ba. Hostel zan koma in je ne kwanciya ta.
Shikenan, ban damu ba. Kuma kin tafi ina da waɗanda zan kira da yawa su taya ni. Ba zan rasa wanda zan nemo ba. Bari in gani ma, wa ya kamata in kirawo?
Wa za ki kirawo?
Eh mana, wa zan kirawo? Tunda ke kin ce ba za ki kwana ba, ba zan rasa wanda zan kirawo ya taya ni kwana ba.
Tun da wannan abin ya faru, na gama yadda a raina cewa Fatima mutum mai kirki ce. Wannan saurayi da ake magana akan ya zo ya karɓi kayansa, ni na ganin kan shi ya cuta saboda me yayi gaggawa, yayi gajan haƙuri. Komai ya faru ya dace a ce mutum ya tsaya ya bincike. Amma fa ni sai nake tunanin cewa wannan ya zama alheri. Domin dama ina da wani ƙuduri da wata niyya wadda nake so yanzu in sanar da ke a gaban ki cewa ina neman auren Fatima idan za ku bani ta. Domin ko da a ce hakan bata faru ba, ina ta ƙulle-ƙullen hanyar da zan iya biyowa in zo in nuna cewa lallai ina son ta a bani ta dan ina son aure ta domin mace ce ta gari.
Haka ne. Ai tun da abin nan ya faru ban samu natsuwa ba irin na yanzu. Na kuma gamsu da duk abin da aka faɗa. Na gamsu, na yadda. Addu'ar da zan yi, Allah ya tabbatar da alheri. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Kuma ita Ruma, cutar da ta yi wa Fatima, sai dai mata addu'an Allah ya saka wa Fatima. Don gaskiya ta cutar da ita fiye da yadda ake zato.
Salamu alaikum.
Wa alaikis salam.
Ga wata kalanda, ina ga za ta ƙara wa ɗakin ki kyau.
Har abada mutuwa za ta raba soyayya, ni da ke za na kasance.
Har abada mutuwa za ta raba soyayya, ni da kai za na kasance. Kai mai tafiya da so, kar ka aje shi so, domin cire shi sai an dage. Na
Na nace ba ni da wata kece guda ɗaya. Zan yi faɗa na zarce, wani ya ce zai ƙwace, ko na yi fushi zan huce ga ke gimbiya. Ke ce tawa, yar budurwa, soyayya ce ta zane ni da bulaliya ya ya.
It's yet another triple impact as the Kannywood gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda, the perfectionist Kamal S. Alkali, and Amart Entertainment bounces back with another money-making fraternization. Bilkisu.
Daga ce miki dai wato tun da na ganki.
Ni dai kawai na faɗa miki sirrin da ke raina ne.
Ka ji ka ce kana son ƙawata, kuma yanzu ka dawo ka ce kana suna. To ga min da wani ido zan kalli wannan ƙawatawa.
Magana ce akan soyayya.
Wai in tambaye ku, me kuka ɗauke ni? Kun ɗauke ni ƙaramar yarinya, kun ɗauke ni wacce fata da hankali. Kowa so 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 so. Wannan wani irin abu ne haka?
Baki isa ba.
Bilkisu. Symmetrical, classy, immaculate, and exemplary.
Na yadda Allah ina son ka, wallahi Allah ina son ka.
Bilkisu.
Wato ban taɓa tunanin abin da yake faruwa a cikin fina-finan Turawa yana faruwa a zahiri ba. Kaga wani bala'in da ka san a hurufin ba.
Trailed, trapped, abducted, assaulted, molested, and discarded. Bilkisu.
Dama na gaya ma za mu wuce, ba wani shegi ba.
Menene amfanin aikata irin wannan tabarkasa a cikin rayuwa? Ka taimaka min, wallahi ba na so in mutu yanzu.
Yanzu nan zan kashe ka. Kowa ya huta.
Uncompromising, unbending, unrelenting, undeviating, and unstoppable. Bilkisu. And Aisha Tijani's film, story Aisha Tijani, screenplay Nasir Alkanawi, associate director Ahmad A. Bifa, Bilkisu. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda and directed by the perfectionist Kamal S. Alkali. Bilkisu.
Taimaka mun, taimaka mun, za ta kashe ni. Wallahi kashe za ta yi.
Mara lafiya?
Ba lafiya, ba lafiya, ba lafiya.
Bilkisu. Revenge is a dish best served cold.